Babanyawa, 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 Babanyawa.
Gaskiya wannan auren taki ta yi tsada.
A'a, to kai baka san waken suya yayi tsada ba ne?
To kuma fa haka ne fa.
Babanyawa, oh oh oh, Babanyawa, ya Babanyawa.
La la la, ka zuba min da awarata kuma wallahi sai na faɗa wa yayana.
Ki ya haƙuri, wata nake nema.
Babanyawa.
Ki Aziza, ki zo ko asara ce rage miki mana. Aziza.
Babanyawa, Babanyawa, oh oh oh, Babanyawa, ya Babanyawa, ah Babanyawa.
Assalamu alaikum. Allah bai Allah tambaya nake. Da Allah ina ne gidan su Garbati dan kurma?
Garbati dan kurma?
Eh.
Kana shan kwanan nan na hannun dama, ko ƙaramin yaro ka samu ka tambaye shi zai nuna.
Na gode.
Babanyawa, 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 oh oh oh, Babanyawa, ya Babanyawa, ah Babanyawa, yep, Babanyawa. Dole ɗan boko yayi faɗi ya nuna ya waye.
Sannu sannu.
Yawa. Ba ka je nema.
Aziza nake nema. Santa nake kuma da aure nake santa saboda an ce ita ce kashin arziki na.
Kace.
Aziza taka.
Adima Adima.
Aziza taka nake so kuma da aure.
Babanyawa.
Da aure.
Babanyawa.
Aziza taka nake so kuma da aure, an ce ita ce kashin arziki na.
Aure.
Aure.
Kake so.
Aure ba iskanci ba na ce aure aure.
Zai kai ka ta.
Eh ba da iskanci ba da aure.
Da aure.
Ya Babanyawa. Babanyawa. Yep. Babanyawa. Dole ɗan boko yayi faɗi ya nuna ya waye. Babanyawa. Mun yi karatun mu tabbas ba a manna tawaye. Babanyawa. Ko budurwa ce sai ta kai ajinta tawaye. Babanyawa. Ba mu tankawa mummuna.
Wancan shi ne zuba min da awarata.
Ya
Ya zama ma awarata wancan.
To ta gida. Ta gida. Gida da To ta gida.
Babanyawa. Babanyawa. Ya Babanyawa. Ah Babanyawa. Yep. Babanyawa. Dole ɗan boko yayi faɗi ya nuna ya waye. Babanyawa. Mun yi karatun mu tabbas ba a manna tawaye.
Kin kasa ki dan fahimce ni saboda ni da kike gani na nan ko? Ni da kike gani na nan ko? Zinaru. Baban yawa kawai na gama gano cewa shi ba mai ƙaunar ki ba ne. Baya son ki kwata-kwata. Saboda baban yawa da kike gani akan kuɗi zai iya sacrifice ɗinki, zai iya ba da ke a sha jininki. Saboda haka dama rabuwa da shi kika kama ni. Saboda ni kamar na fi shi garanti. Saboda wallahi yanzu tun da ya samu wannan ramammiyar yarinyar da nake gaya miki, yanzu ya makale mata. Ai wajen malamin ne je wai malamin ya ce masa wai idan dai har ka auri wannan yarinyar za ka yi kuɗi. Shine fa duk wulaƙancin da kika gane miki a rayuwa.
To kai ɗan Lami banda abinka. Ai ko da a ce mazan duniya gabaki ɗaya sun ƙare babu abin da zan yi da kai. Kuma baban yawa ni har goben gobe ina son abuna.
Kina nan ne? Za ki jima, za ki jima, za ki jima, ai za ki jima. Shi sa kike shan wahala a wajen samarinki. Wallahi kin ga ke dama dai haka Allah ya yi ki da ruwan baƙaƙen samari. Amma dai ana miki magana ga yanzu ni da ke yanzu da kike gani muka aure yanzu muka samu ƴaƴanmu farare ya kike gani za mu kashe kala. Amma kin zo kin bi yara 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 masu gashi ɗayan ma na ga saurayinki ya fara kitso.
Sai na riga na gaya maka. Babu abin da zan yi da kai ɗan Lami.
Ina da shawara.
Mun fito fes fes kuma a jikin
Kawai abin da ya kamata dama kai kenan ka bani shawara. Shawara kawai zaka bani ba wai ka zagayo ka ce wani wai mu zo mu yi
Zo ki zauna, zo ki zauna, zo zo mu zauna, zo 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 zo.
Babanyawa, Baban
Na tuba ma ɗan Lami banda
Zauna, zauna.
Ba sai mun yi tashin hankali.
Babanyawa, oh oh oh, Babanyawa.
Kaga, ka kwantar da hankalinka kai mun bayani duk abin da ya faru.
Malam zuwa ne dan girman Allah ka taimaka ka duba min saboda bakar wahalar da nake sha akan neman yarinyar nan. Har wani kurma na samu sai da ya ni.
Ya biyo ni da gata ko sai ka ce mahaukaci zai ragargaza ni.
Kana ji na? Da ka san arzikin da yake jikin wannan yarinya, da ko daddatsa naman ka za a yi ba za ka haƙura da ita ba, ko zaki ne zai biyo ka ba kurma ba.
Har wani matar soja na samu da na ɗauka ta yi kama da ita wacce ka siffanta min da komai din, da ya samu yi min wani kutufo guda ɗaya sai da muka miki na kusa ya cire.
Soja?
Soja
ne. Me ya haɗa ka da matar soja kuma?
Ai na ga ta yi kama da mace da ka siffanta min ne, na tashi na tafi. Ni ba nan ba malam yanzu, dan Allah dan Annabi ka taimaka ka duba min abin nan ya za a iya zo cikin sauƙi wajen neman yarinyar nan kada in sha wahala.
To ai maganar da nake maka ita dai wannan yarinya ita zaka je ka lalubo ita ce.
Baban yawa, baban yawa, baban yawa, baban yawa, oh oh oh, baban yawa.
A'a, to ai gashi yanzu yanzu ma ka haɗu da yarinyar da ake magana. Yanzun nan. Sai dai kuma na ga wata 'yar ƙura ta tashi amma ban fahimci ƙurar mecece ba. Yanzu ma kuwa dan ba a wuce minti 10 da haɗuwar ku ba.
Ni gaskiya malam babu wacce na haɗe ta yanzu minti 10 da suka wuce. Sai dai kawai abu ɗaya da na sani shine na tashi ina gudu na je na samu wata mai aure na make ta kuma na tsaya ko magana ba ban mata ba.
To ai wannan mai aure ita ce Aziza.
Ita ce?
Ita ce Aziza.
Yanzu duk wahalar da nake sha wannan ita ce Aziza?
Ita ce. Yanzu dai ni shawarar da zan baka ita ce, ka je ka koma ka je gidansu ka samu wannan yarinya ka daidaita da ita ka aure ta, domin ita ce silar arzikinka. In ka sake wannan yarinya ta kubuce maka baka aure ta ba, to kai da arziki har abada.
To shikenan malam, nagode, bari in je din.
Yaya. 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 Yaya.
Kika ce.
Zan tafi talla.
Kika ce.
Zan tafi talla.
A'a ba za ki tafi ba. Za ki tafi.
Eh.
A'a ba za ki tafi ba. Daga ni da ke za mu dinga tafiya. Kina gaban na binki a baya. Saboda 'yan iska, saboda idan mutum ya mutu abu sai in kakkarya shi. Ko?
Eh.
Yawwa.
Yaya, in ka ga wanda ya zuba min da aurata me za ka mai?
Kai, kika ce.
Wanda ya zuba min da aurata me za ka mai in ka gan shi?
Kika ce.
Me za ka mai?
Awara, barawa.
Wanda ya zuba min da awara.
Eh, barawa, awara.
Eh.
Dan ka ba ce babban laki.
Ka kakkashe mai shi, ka yayyanka shi.
Kakkarye shi, kakkarye shi.
To mu tafi.
Ki tsaya ni. Tsaya ni mu tafi, tsaya. Tsaya mu tafi, kina gaban na binki a baya.
Baban yawa, baban yawa.
Dama ke ce Aziza?
Wannan shi ne ya zama min da aurata.
Ni ne wanda zan aure ta. Ni ne.
Wannan shi ne ya zama min da aurata.
Kika ce.
Wannan shi ne ya zama min da Shi ne.
Kai ne.
Na iska ne.
Kika ce.
Wannan shi ne ya zuba min da aurata.
Kana magana.
Na ce ka yi haƙuri. San ta nake yi.
Kai dalla rufe min baki, ba kai ne ka zuba min da awarata ba.
Kika ce.
Shi ne ya zuba min.
Shi ne ba.
Shi ne ya zuba min da awarata.
Kika ce.
Yaya, zagin ka yake yi.
Kika ce.
Zagin ka yake yi.
Zagi na. Kada ke ni.
Ah.
Me ke cewa?
Ƙara mai ka da ke.
Me ke cewa?
Aya ka tibar mu zagi.
Me kake cewa? Me kake cewa?
Wayo, dan girman Allah ki kwaci a gurin wannan kurban yayan nan.
Dalla rufe mutane baki. Yawwa yaya, ƙara mishi, ƙara mishi, ƙara mishi, ƙara mishi, ƙara mishi.
Yayi. Bai ba.
Babu da Allah ki cire hannun wannan yayan nan.
Zagin.
Aziza haka ake soyayya.
Kada tola. Idan na kama wannan ko idan na kama ki sai na kashe.
Gaba kai.
Baban yawa.
Aka sani, aka dawo.
Baban yawa.
Sai ki rufe mata bukar sallah.
Yaya, shi sa nake son ka. Saboda kana kwatan mai yanci na a gurin wannan 'yan iskan mutanen.
Kika te.
Shi sa nake son ka. Saboda kana kwatan mai yanci na a gurin wannan 'yan iskan mutanen.
To mu tafi talla, rufe ki za mu tafi talla.
Faɗi ya nuna ya waye. Baban yawa. Mun yi karatun mu tabbas ba a manna tawaye. Baban yawa. Ko budurwa ce sai ta kai ajinta ta waye. Baban yawa. Ba mu tankawa mummuna ko 'yar gidan waye. Baban yawa. Ba mu harkar ƙari kagan mu kaga ɗan gaye. Baban yawa. Mun fito fes fes kuma a jikin mu babu jirwaye. Baban yawa. Da mun fito ku faɗa. Baban yawa. A ko ina ku faɗa. Baban yawa. Mun gani ku faɗa. Baban yawa. Mu ɗin ne ku faɗa. Baban yawa. Baban yawa. Baban yawa.
Allah wadaran naka ya lalace. Wai raƙumin dawa ya ga na gida. Yanzu ka san ruwan me a nan ka sha?
Wallahi abokina da ƙyar na sha yau. Wannan ruwan da na sha da sai dai ka ji na sha ruwan aljanna na aurkausara.
Allah ka banda kai kana tunanin zaka shiga aljanna? Me ya faru dai? Me karantumo mana wannan karan?
Bari ka ji abokina abin da ya faru. Zuwa ne wajen wani malami ya duba min, ya gano min arziki na, mahaɗin arziki na. Ka san me ya gano? Abokina gano min ya duk wani suna da ke da alaka da A. Amina, Aziza, Asma'u, Asananiya. Duk wani suna da ya fara da A.
Zinaru, ai.
Baban yawa.
Ita fa wannan ba ta da ƙashin arziki.
Oke, ashe ka gano.
Wallahi duk samarinta ko ɗaukaka suka yi ko kuɗi sai su batta.
To. Sai dai matsala guda ɗaya ne shine dole kuma wannan kowace ce ita sai gidansu akwai kurma.
Aboka ne.
Kawai tunanina babu inda ya zo min ina gidansu Garbati kurma.
Aziza!
Aziza!
Kai mutum na kana da lissafi. Eh.
Can nadira.
Eh.
Idan na auri Azizan na abokina.
Eh.
Kaga irin su Abdul Samadu?
Eh.
Kaga su Dangote?
Baban yawa.
Na'am.
Ka san wani zubin ko? Idan talauci ya talauci sai ga mutum yana nema ya haukace. Yanzu akwai wani, kana kallon fina-finan Hausa?
Ina kallon.
Akwai wani darakta yana nan yanzu a dashi yake. Wallahi yanzu sai ka je na ce ma a wata za a baka zubi biyu. A wata kuɗinka 200,000. Wallahi to su Dangoten da kake magana.
Eh.
Kaga ka ce Dangote. Ko?
Eh.
Dangote, ka san waye babansa?
Waye babansa?
Sama da shekara 50 iyayensu masu kuɗi ne. Yanzu baban yawa kai yanzu da tsakani da Allah, tsakani da Allah kakan ku fa buhun harawa ne dan ne shi ya mutu. Banda Allah ya sa ya bar muku wannan gidan.
Bar mana.
Kai wannan gidan biskit din baban yawa da me zaka tashi? Annan ka ce kana so ka haɗa ka je canza shawara gaskiya.
Duk wannan magana da kake lokacin da Dangote da Abdulsamad suke yara irin mu ba su kai mu kuɗi ba yanzu. To abin rabo ne. To matsalar da aka samu daga gurin malamin direct kawai sai na wuce gidansu. Ina zuwa ka ci basbace ne rashin sa'a, maimakon in ga Aziza sai na haɗu da Garbatin. Ya biji biji da shi ne ka ganna to nan gaba ɗaya a jigata. Ai sai da na samu guri na wanke jikina. To ni yanzu zuwa ne gurinka, wace shawara za ka bani tun da dai yanzu tun na gama suna duk wata mai mace mai suna da A ba wanda na gano gidansu akwai kurma sai gidansu Aziza. Ya za a yi na samu maganin wannan Garbatin?
To albishirinka. Ka san Musbahu Sadauki?
Na san Musbahu Sadauki ba na ba layi ba.
Tsohon ɗan damba ne, ƙashinsa ƙwaya ɗaya ne. Kaga nan? A nan kaɗai yake da ƙashi. Duk nan ɗin kaga irin waɗannan ƙasusuwan da na nan da na nan da muke da shi, shi Musbahu bai da shi. Su ne zaka ji ana ce musu Sadauki mai ƙashi ɗaya. To akwai abin da zai haɗa maka. Ka san Ebola?
Ina ji labarin su ba mai doke mutanen nan ba.
Ɗan dambe. To shi ya haɗa wa Ebola maganin dambe.
Ko in ji haba malam. Kullum sai gabzan mutane yake san ran shi suna kaiwa ƙasa.
To yanzu in ya baka magani, kaga haka sai ka ɗaga shi haka ka nuna wa Allah shi Garbatin ka fyaɗa da ƙasa.
Alhamdulillah.
Amma dai ba wannan 8,000 ɗin ka ɗauka ka bayar duka ba a can gurin ko?
A'a na ɗan rage, ai dole zan bashi wani abu 6,000 na bashi, na ɗan rage mana 2,000 wanda ya zamu ɗan yi abin nan. Kuma yanzu tunda kaga zamu je gurin Sadauki shi ma sai in kakara mai 2,000.
Baban yawa.
To dole
kada ka damu, za a kai da fata na waye ne kusa da shugaban ƙasa ne wai?
Tunde.
To yana shan wahala sosai.
Eh yanzu in aka kira wayar shugaban ƙasa shi zai ɗauka, sannan in kana so ka ga shugaban shi ne dai PA ɗin shugaban ƙasa. Ko ina da shi ake zuwa har ƙasar waje.
To wannan Kamun zan baka da Allah malam na zama arziki.
Kuɗi na baban yawa, iko nawa.
Iko naka.
Baban yawa da kuɗi, ni da hura hanci.
Na yadda.
To albishirinka. To zan buga maka irin rol ɗin Sajisu.
A ni ne lilin baba. Kai rin da kake buga rol ɗin Sajisu sai na ga an ki a sai maka mota an yi ko bagarawa ne.
Waye ce maka an ki a sai Sajisun da aka sayo gida?
Eh?
An sai ma gida.
A ina?
An sai ma gida, ai ka san zai ƙara aure.
To ina telan nan fa?
Tela! Kai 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 kai. Ai kawai Sule ya ɗauko yayin.
Eh.
Aka zo wajen tela za a yi mata modelin.
Eh.
Daga modelin. Wallahi dai ina gaya maka a yawa. Daga modelin.
Yayi.
Daga modelin.
Yayi.
Wa shiga ɗaki.
Daga modelin.
Yayi.
Ya baban yawa.
Masu ciwon sanyi ko taho ko ba kwa kokawa.
Alhikima.
Su malaria, typhoid, maganin ba mu bar basir ba.
Alhikima.
Mazan mu da mata manya ban mu cire yaro ba.
Alhikima.
Waraka ta samu daga kunzo Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Ina 'yan uwana mata masu fama da tsananin ciwon mara a lokacin da suke al'ada.
Alhikima cibiya ce da take aiki da magungunan da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar faɗin duniya da ma al'ummar jihar Katsina da kuma Sokoto birnin Shehu da Zamfara da birnin Kebbi. Wannan cibiya ta Alhikima tana alfahari yadda kuke karɓar magungunanmu kuma kuke aiki da su bisa tsari da ka'idar da muka gindaya muku. Muna ba da maganin hawan jini, muna ba da maganin ciwon suga, muna ba da maganin ciwon koda, muna ba da maganin ciwon zuciya da kuma hanta. Ɓangaren zamantakewa ta iyali, Alhikima tana ba da gagarumar gudunmawa wajen farfaɗo da darajar namiji daga lokacin da ya samu rauni. Kuma muna sarrafa maganinmu ya zama na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani. Amma fa ba ma yawo da maganinmu a mota ko a biro, ana samun mu ne kaɗai ta wannan lambobin waya da kuke gani ko kuma inda ofisoshinmu suke na dindindin.
Cibiyar Alhikima tana miƙa saƙon gaisuwa a gare ku mutanen Sokoto.
Farin cikin ku shine farin cikin mu al'umma. Muna godiya.
Baban yawa, yep, baban yawa. Dole ɗan boko yayi faɗi.
Kai? Kai ne ma kake sallama da ni?
Ni ne, Allah ya taimaki sadauki. Kaga mai dukan mutum ɗaya da hannu ɗaya ya suma kowaye shi. Kaga masu kashi ɗaya.
Au, yanzu kai mai kaka guri na kenan.
Zuwa ne a taimaka min dan Allah da maganin nan da ake samu duk wanda ka nausa zai faɗi.
Tambayar da nake so ne ma, ka zama ɗan damba ne?
Ban zama ɗan damba ba, amma dai ina son in zama in ta zama dole. Kawai dai ni taimako ne na zo, ba sai ɗan damba ba, ko sai na zama ɗan dambe.
To idan kana neman taimako nawa za ka biya sai a baka maganin ai. Maganin da duk mutumin da ka nausa Allah sai ka kai shi har lahira. Ko motsi ba zai sake ba.
Harka ce za a yi ta manyan kuɗaɗe. Wata yarinya ce idan ka bani wannan maganin naka na je na yi aiki da shi, akwai wanda zan nausa in sumar da shi ya tabbatar da cewa na fi ƙarfinsa. To ana naushe shi ya tabbatar da cewa na fi ƙarfinsa, zai bani auren ƙanwar shi. Kuma ƙanwar nan tashi na je gurin malami ya mun duba ya gano ita ce ƙashin arziki na. Multibiloniya zan zama. Kai ma duk wannan wahalar ma da ake da wannan kunji kunjin a daina yi.
To ai ni matsala ta da kai baban yawa, ka gane ko ka jima kana buga min yawa. Ka karɓi kuɗi a hannuna, ka karɓi waya a hannuna, ka kai ni police station, ka karya ni. Kuma yanzu gudu na ɗauki wannan maganin na ba ka je ba ka mun kuɗi na ba. Kawai ni ka ji abin da nake jin tsoro.
Wallahi ka san Allah ni da kai ba ta ɓaci. Babu yadda za a yi na samu kuɗi baka sani ba. Ai na san taimakon da kai mun a baya. Ka rurrufa mun asiri, ka yi abubuwa na.
To billahi lazi ka ji ni da kyau.
Baban yawa.
Kada ka manta cewa ta sanadiyyar kare na shiga wannan harkar damban kuma na shiga cikin matsaloli da yawa. Ka gane ko?
Na sani.
Idan aka karɓi wannan kuɗin baka bani nawa ka san ba, to wallahi sai na bi ka duk inda kake.
Ba wannan maganar, ba zan yi maka haka ba a nan gurin.
Ka yadda da wannan?
Ai ba zan a nan gurin ba zan cin amana ka ba, naushi baka ce ai ni da abin da mutuwa naje ana kiran mutuwa a cikin ina bi a hankali.
Ka yadda da haka? To shikenan zan baka maganin.
Alhamdulillah.
Amma ka bi ni a hankali.
Na zan bi ka.
Dan yanzu na canja.
Na sani.
Naushi ɗaya ne nake kai mutum filin fakin wallahi. Allah wallahi ina zuwa.
Ta.
Ya baban yawa.
Shikenan. Maganin garbati ya zo. In samu yana ban maganin nan in sha in mai duk mugun kutufo. Pau!
Ina zuwa, ina ki zuba ga nan.
Allahu akbar.
Ga wannan maganin zan ɗauka na baka. Amma fa yana da sharɗa. Wanda waɗannan sharɗan dole ka bi su dalla-dalla.
Kowanne irin sharɗa ne zan bi su.
Madalla. Idan ka jiƙa wannan maganin ka sha ka shafe jikinka, to kada ka sake kai bacci. Idan ka tashi da safe, in ka je duk wanda ka samu za ka buge, amma idan ka sake kai wannan baccin to shi ma ba zai sa ka bacci. Don wallahi duka ɗaya sai ya kai ka.
Sai ya kai ni ko sai na kai shi?
A idan kai bacci ba?
Idan kun ban yi bacci ba.
Idan ba kai bacci ba ko ma waye a duniyan nan sai ka kai shi.
Ba zan bacci ba.
Yawwa.
An gama.
To amma fa ka shina cewa kuɗi na.
Kada ka damu. Tun da ai na san ka in dai akan kuɗi ne.
To sau nawa kai mun?
Kai haƙuri za a gwada.
Kai ƙarfin tsiya fa ka sa na zama ɗan dan ba fa.
Ba kuma ina godiya mutumin sai ka ji ni.
Ina da jiran ka dai.
Okay.
Ya Baban Yawa.
Allah ya baka.
Baban Yawa. Yep. Baban Yawa. Dole ɗan boko ya yi faɗi ya nuna ya waye. Baban Yawa. Mun yi karatun mu tabbas ba a manna tawaye. Baban Yawa. Ko budurwa ce sai ta kai ajinta tawaye. Baban Yawa. Ba mu tankawa mummuna ko 'yar gidan waye. Baban Yawa. Ba mu harkar ƙari kagan mu kaga ɗan gaye. Baban Yawa. Mun fito fes fes kuma a jikinmu babu jirwaye. Baban
Sai ni baban yawa na Aziza. Wa yake jiran wa yake so ya fara lahira gobe ya to. Uwa duba du. Na da zai Allah ido na idan garbaci sai dai uwar ta haifi wani gobe. La ilaha illallah. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Dun
dun dun dun dun. Kaga har so kenan mutumin.
An abun da
Ai har na sha.
Kaga yanzu da kan iblisai ana daka ka mai gida ya mutu. Multibuloniya na Aziza.
Awayo! Allah
ba na an goma mun yi kuɗi Alhaji mutum na.
Na ƙasashen da zan yi yawo a duniyar nan Allah ne kaɗai ya san da irin.
Baban Yawa. Baban Yawa.
Ai yau mutumin kwanan zaune zan yi.
To yanzu me ya zafi ka kwana a zaune?
Ai sharadin magani kenan idan har na sake ne bacci ya kare.
Kai Alhaji ne abin da zai hana ni bacci ko tsakani da Allah ai dan larura.
Wannan wahala ai ni in dai akan arziki na ne ko shekara ɗaya aka ce in yi ban yi bacci ba wallahi zan iya yi.
A na sani mana, na sani mana. Kai Alhaji na sani kawai dai matsalar kana da farar kafa ne.
Wani din amma da na je gurin har aka duba mu aka ce min na samu Aziza shikenan na zo mai kuɗi. Kai dai ka tsaya.
Har na hango ma ƙasar waje.
La ilaha illallah malam. Kuɗin nan suna zuwa ina gaya maka ka san me billahi alazim dan makwatan namu sai na sai su. Na rushe su zan gina wata bila ne nan gina hajjiyar mu.
Alhaji to Yanzu Alhaji banda lalacewa ka yi kuɗi a haife ka unguwar, a haifi babanka a unguwar, a haifi ƙanwananka a unguwar kuma ka zauna a unguwar.
In gina maman mu. A ina ɗan kuta yake zama?
A Lagos.
A Lagos ɗin a ina?
A wani guri wai na ji gurin na a rediyo fa. Banana Island.
Kai! I love, I love, I love kuɗi. Gaskiya ko? Ka ji ba?
Ni ai akwai wata unguwa.
Wace ce?
Sunanta ne yake burge ni.
Wace unguwa ce?
Wa Lawai.
Wa?
Lawai.
Ku faɗa Baban Yawa. Mu ɗin ne ku faɗa Baban Yawa.
Kai! Ina? Hai. Bacci ina ya za ka yi min haka? Sai wani mun shari kake gaskiya ga nan Allah baka san daɗin kuɗi ba. Wallahi. Haka zan ɗauki kafiya kana ta share wani mun shari kana mun kai Allah. Allah. Haba da Allah malam. Me haka? Kana taɓa masu kuɗi. Kai! Na shi. Abin da za yi ne bacci. Na nan tsaye da Allah. Ina yin bacci asarar wasu manyan kuɗaɗe. Na ga ko dai samu ruwa ba wanke fuska ta. A taɓa jin bacci mako irin na yau dan girman Allah ka ji wani munsharin da kake.
Baban Yawa. Baban Yawa. Baban Yawa.
A ji kuma yana neman baccin ya dawo. Rage ta zama shi.
Baban Yawa. Baban Yawa.
To.
Dole ɗan boko ya yi faɗi ya nuna
A haka zan sai ma jiwagun nan.
Mun yi karatunmu tabbas ba a manna tawaye. Ko budurwa ce sai ta kai ajinta tawaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi wa inna lillahi inna lillahi.
Ina ɓarawo.
Ba mu harkar ƙari, kagan mu kaga ɗan gaye. Mun fito fes-fes kuma a jikinmu babu jirwaye. Da mun fito ku faɗa, a ko'ina ku faɗa, mun gani ku faɗa, mu ɗin ne ku faɗa.
Gaura ki mare ta. Kin gane? Kina marinta baban yara ki zaka ce kika mare ta. Sai ki ce na mare ta din, sannan ina so na faɗa maka na rabu da kai har abada tunda har ka fifita wannan karamar yarinya a kaina. Sai ki fashe da kuka, sai ki cikin gida. Kina cikin gida baban yara ka ce mata ina da kin ballo rawa, kin ballo kanki ruwa, ki tafi gida na faɗa miki.
Shine wurin Allah ya ji kaina
Kin faɗa miki sai ki ce ni babu inda za ni, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Baban yawa zaka ce kada ki ce.